Yayin da damuna ke ƙara ƙanƙama a babban birnin tarayya Abuja, matsalar toshewar magudanan ruwa na ci gaba da zama babban ƙalubale ga mazauna birnin. Duk da gangamin Keep Abuja Clean da ake gudanarwa akai-akai, ko me yasa har yanzu ake ci gaba da fuskantar matsalar toshewar magudanan ruwa a wasu sassan babban birnin tarayya Abuja? Shin ko dai matsalar na da alaƙa da yadda ake aiwatar da dokoki ne, ko kuwa akwai wasu ƙalubale da ke hana cimma wannan manufa? A wurare da dama a babban birnin tarayya Abuja, an ga yadda shara ke cike magudanan ruwa, lamarin da ke haddasa ambaliya, lalata hanyoyi da kuma haifar da barazana ga lafiyar jama'a, tare da jawo tsaiko ga zirga-zirga da jefa masu ababen hawa cikin ƙalubale daban-daban. A wasu manyan hanyoyi da ke tsakiyar Abuja, musamman a lokutan da ake samun ruwan sama mai ƙarfin gaske, akan ga yadda ruwa ke taruwa a manyan tituna sakamakon gazawar magudanan ruwa na fitar da shi yadda ya kamata. Wannan yanayi kan haddasa cunkoson ababen hawa, yayin da direbobi ke rage gudu ko kuma neman wasu hanyoyi da za su bi domin kaucewa wuraren da ruwa yake mamayewa. Ko yaya direbobi da masu tafiyar ƙafa a Abuja suka ji da wannan matsala ta toshewar magudanan ruwa a birnin?
Wani lokaci sau da yawa za ka zo titi, sai ga wani wuri ya yi blocking, sai ga especially wurin soakaway, sai ga saboda akwai ƙarafuna kuma da ake cirewa wanda yara suke cirewa. To ruwa yana taruwa wurin, sai ya rinƙa fitowa yana hawa titi, yana ɓata titi. Kai kanka da ka zo wucewa kana tafiya, za ka ga wanda yake wucewa ƙasa kana ɓata shi.
Sau da yawa aka yi ruwan sama, za ka ga cewa ko ina ba hanya, ma'ana go-slow ya rufe hanya sakamakon ruwan sama. Akwai hanyoyin da za ka gani cewa magudanan ruwan ma'ana sun toshe, za ka ga cewa hanyar ta zama cewa ba zai yi ma a wuce ba ma gaba ɗaya ma. In fact, sai dai ka ga motoci sun faka, sai an ɗau tsawon lokaci ruwan nan ya janye sannan ake iya wucewa. To bare kuma mutane masu tafiyan ƙafa, su kuma wannan already dama ba su da hanya.
Duk lokacin da aka yi ruwa mai yawa, to gaba ɗaya akwai wurare da yawa wanda zaki ga ruwa duk ya cike wurin, wanda yake in ka shiga wani lokaci sai ka ga ruwa ya kai rabin motanka, which is kuma zai iya jawo maka matsala a moto.
Domin jin ƙarin haske kan musabbabin matsalar toshewar magudanan ruwa da tasirinta ga zirga-zirga a babban birnin tarayya Abuja, na tattauna da Mr. Mark Yam, masanin tsare-tsaren birane, wanda ya bayyana mana cewa.
Yawanci lokaci toshewan hanyoyin ruwan ne, and mun sha faɗa ma mutane a dinga gyara su, a fafe yayi da ke hanyar ruwan, domin in ruwa ta zo zai samu wajen wucewa. Yawanci su datti nan ana zubar da su a lokacin kaka, dan da damuna sai zama da wahala. Mun sha faɗa ma mutane an bar ma gwamnati komi su yi. Gwamnati ba ta iya mana komi da komi ba, mu ma sai mu yi namu iyaka ƙoƙari, kowa ya gyara, ya tsaftace magudanan ruwansu. In ka gyara zai mana kyau, kada mu bar ma gwamnati. Kullu yomi magana da muna sha yi ma mutane kenan a nan cikin gari, kowa zai kawo yayi ya zuba a magudanan ruwa.
Shara kenan.
Shara wanda bai yi ba, akwai inda aka sa sai ka ƙona.
A ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kula da muhalli ta babban birnin tarayya Abuja kan musabbabin matsalar toshewar magudanar ruwa da kuma hanyoyin magance ta, jami'an hukumar sun bayyana cewa ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike shi kaɗai ke da hurumin yin magana kan irin waɗannan batutuwa da suka shafi harkokin babban birnin. Yayin da ake ci gaba da samun ruwan sama a babban birnin tarayya Abuja, masu amfani da hanyoyi na fatan hukumomin da abin ya shafa za su ƙara himma wajen kula da magudanan ruwa domin rage cunkoson ababen hawa da kuma sauƙaƙa zirga-zirga a faɗin birnin. Rukayya Basha, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.